نعم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu albarka, muna wannan hili na Talata, hili da muke bayani akan tarbiyya da kuma kyawawan ɗabi'u. Idan ba ku manta ba, mun shiga bayani akan ɗabi'u na mata. Mun kawo sifofi na matan kirki na ƙwarai har guda 26 ko da biyar. To, sannan mun shiga miyagun sifofi na mata, ta yanda duk macen da ta sifanta da waɗannan sifofi, to ba matan ƙwarai ba ce, ba matar kirki ba ce, ba mata ta gari ba ce. Muna cikin wannan bayanin ne sati da ya gabata, sai lokacin ya yi mamu halin nashi. Insha Allahu kuma yanzu nan za mu tashi da yarda Allah. Wato yana daga cikin ɗabi'u da aka samo su daga hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabin rahama ya ce, "Albazza'u la tadkhulna aljanna wa la tajida rihaha." Bazza'iya ba za ta shiga aljanna ba, ba za ta ji ƙanshin aljanna ba. Wace ce bazza'iya? Bazza'iya ita ce mai magana ratatatatata ba ƙaƙƙautawa. Bazza'iya ita ce idan ta samu wani ɗan gardama ita da miji, kahin ya gayi magana guda ita ta gayi 10. Mai ratata magana, mai ratati, ba mutuntawa, babu abin nan ne ya, babu alkhairi a cikin maganganunta sai sharri. Bazza'iya ita ce wadda mijinta idan ya ga ta yi kuskure, to sabida gudun halshinta dole ya shiru. Sabida idan ya yi magana yanzu, matsalolin da zai samu ga halshinta sun lullunka laihin da ma ta yi. Har sai ya kwammace inda ya sani da bai yi magana ba. To wannan ita ce bazza'iya. Daka ‘yar wuta ce duk wadda ke wannan ɗabi'u, ba matar ƙwarai ba ce ba, sai ta yi gaugawa kafin ajali ya same ta ta tuba. Abin da ake so ga mace, ita ke yin harshe ƙasa-ƙasa, mijinta ke ɗaga murya, ita ke magana da ladabi da biyayya. Abin da mijinta yake mata nasiha a kai, ta yi bayani bayan ta saurare shi. Lokacin da yake magana ba za ta yi magana ba, sai ya ƙare yakin sai ta yi magana, ta kawo hujjojinta ko kuma hanzarinta. Kalan mace ta biyar, kun sani mun karanto uku tun sati da ya wuce. Kalar mace ta biyar wadda za ta shiga wuta ba za ta tsira ba, ita ce hadisin annabin rahama ya ce, "Alma'ilatul mumilat", su ne karkatattu masu karkatarwa. Annabin rahama ya ce, wato za ka gansu da tufafi amma kaman tsirara suke, masu shiga ta shaiɗannu, masu shiga ta kafirai, masu shiga ta manafukai, matan musulmi masu shiga irin ta maƙiya Allah, maƙiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce, abin mamaki, duk matar da ka gani wato tana tahe, ta sanyo tufafi amma kaman tsirara take, saboda ta sa tufafi masu ɗan farewa ga jikinta, masu hidda wato abin nan gaɓoɓinta da sifofinta domin ta tallata ga mazaje. To suka ce ba duk kowace ce ka gani tana irin wannan shigar ba ke mazinaciya. Kana iya samun irin wannan matan masu hita tsirara-tsirara, amma kuma wata da ka ce ta yi zina ƙara ta mutu, kuma a haka ɗin. To malamai suka ce, to ki yi hankali, kar ki ce ai can a cikin zuciyata, ai Allah ya sani ni ba zina nake nihi ba, ni ba mazinaciya ba ce. Suka ce to idan zina wuta take kai mutum, to wannan shigar irin ta shaiɗannu, ko da ba ki nihin zina za ta kai ki wuta. Sabida wato annabin rahama ya ce ba za ta shiga aljanna ba mai irin wannan fitar, ba za ta ji ƙanshin aljanna ba. Sabida me? Kin zama ma'ilat, kin zama karkatacciya kamar da annabin rahama ya gai mumilat, kin zama mai karkatarwa. Da inda kika bi wato da irin wannan shigar ta shaiɗannu tsirara-tsirara, za ki karkatar da hankalin maza, maza za su kalle ki, ki karkatar da su. To wannan kaɗai kika yi, kin yi hitar tsiraici, kin zama karkatacciya, kin karkatar da wasu. Kina ganin shi kaɗai ne ai baki yi zina ba ko? To sai hadisi ya ce ba za ki shiga aljanna ba, ba za ki ji ƙanshinta ba. Da haka yana da haɗari, ko da ga zuciyarki ba kina nihin zina ba, to ki sani bala'i ne, ke ba ɗiyar ƙwarai ba ce ba, ke da kike gaba da shiga irin ta Faɗima ɗiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ke da kike ƙiyayya da ke koyi da Khadijatu mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ke da kike ƙyamar ki koyi da su Aisha radiyallahu anha Ummul mu'minina, amma kika zaɓi ki yi koyi da kafirawa maguzawa maƙiya Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya ce, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Duk wanda ya kama da wasu mutane to shi yana tare da su. Ba ki gani ba su kafirawan masu jajayen kunnuwa da masu baƙaƙen kunnuwa? Kin ga suna koyi da mu musulmi? Ba ki ga suna ƙyamar wato arne bature, kin taɓa ganin shi da rawani da balaluwa? Su arna kin taɓa gani suna koyi da shiga irin ta Faɗima, ɗiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sai ke ɗiyan musulmi za ki yi koyi da su? Kin rena tsarin musulunci ne yanzu sai na kafirai ke burge ki? Da ke da kafira mara imani wace ce ya kamata ta yi koyi da wata? To da haka wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Wata shekara na tahi Kano wajen kasuwanci na, na dawo. Dab da magariba na diro Magama. Ina dirowa sai ga wani abokina yana tuƙe da mota, wato GL abin nan SR irin ta da. Sai ce mini, "Wane taho, na zo da mota in biya da kai." Sai muka taho, ko da muka taho sai ga wasu mata guda biyu maƙwabtan gidansu. Sai suka ce, "Wane ne?" Sai ya ce, "E." Sai ya ɗebo su. Guda budurwa tana da kaya amma kamar suntur take, amma ita magajiye da wato tufafinta irin na musulunci masu kyawu. Wannan da ke budurwa tana da buje bai kai ga gwiwai ba, da wata riga ta mammace jikinta, wato da ka kalle ta ga ta nan, wato ta yi shiga irin ta arna maguzawa, bujin ma bai kai ga gwiwai ba kuma an tsage shi, kuma kanta babu kallabi. Mu dai ga nan wato a zahiri kamar wata ‘yar wuta, ‘yar wuta haka. Sai ta shigo mota muna tahe. Kun san abin mamaki? Sai da muka taho ga hanya muka sha mamaki. Kamar ƙaƙa, sai muka sau nama muka ƙunso ga takarda.
Ko da muka taho muna ta yi muna cin nama, rana ba ta yi da faɗuwa ba, dab da magariba ne. Sai wato sai abokina raba biyu ya miƙa masu na baya, mu ke gaba. Ko da aka bada sai magajiyar ta karɓa ta ci, sai ta ce mu ai ga ai azumin nafila take ai. Wannan mai buje bai kai ga gwiwai ba, kuma an cage da wata rigarta ta matse ga jikinta, wato ga ta nan wata dodo-dodo da ka ganta kai ka ce shi kan ya shaidan ce, da kai babu kallabi. Wai abun mamaki, wai azumi take na nafila. To ba wannan ma ya ba mu mamaki ba, muna tahe sai abokina ɗauko kasat irin nada mai zare, sai makala ga mota sai ya kunna. Ko da ya kunna sai karatun Alƙur'ani mai girma ya tashi, sai wato ana karanta Suratu Yusuf. Ai wannan mai tsirara-tsiraren nan, duk inda malami ya ajiye aya tare da ita ake ajewa, wai abun mamaki hafizan Alƙur'ani ce kuma. Amma wannan tuwahin nata babu yanda za a yi a iya sallah da su. Sai magajiya ta ce, ai hafizan Alƙur'ani ce ai. Muka ce mi a haka? To, amma ina ta girma? Nan garin babanta yake, amma a ƙasar Senegal ta girma, ta taho ta ga babanta, ta ga danginta. To, da haka yan uwa masu albarka, shi ke nuna maka kenan, wato ba duk in ka ga mace tana tahiya irin wannan shigar ta tsirara-tsirara ba, ka ce mazinaciya ce, ba haka nan ba ne. Kana iya samun irin su ba mazinata ba ne. Kai, za ka ga ma samari tare da 'yan mata suna tahiya, kai har ma wani ya kama hannun wata budurwa suna tahiya tare, amma kuma ba sa zina. Da haka shi yasa shaidun zina yake da wahala. Amma duk da haka shine na aka ce karki takamar ai ba zina kike nihi ba, wannan shigar da kika yi ta tsiraici ya kai ki wuta, ya hidda ki daga matan musulmi na kirki na ƙwarai. Yanzu ke mata banza ce, karkatacciya mai karkatar da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalilin shigarki ta tsiraici kadai, ba dan ma ba ta kai ga zina, shigar ta tsiraici kadai ta maida ki yan wuta ranar alkiyama, ko kanshin aljanna ba za ki ji in baki tuba ba. Sifa ta wato shida wadda take ta miyagun mata tana iya kai mace wuta. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce an diba an gwada mishi wuta, wutar jahannam, sai ya gani mahi waɗan halittun da ke cikin wutan nan mata ne, ba maza ba ne. Sai yana yi ma mata wa'azi ne, yana musu nasiha, sai ce tasaddaqna, ya ku mata, ku yawaita yin sadaka, lalle an gwada mini wuta, na gani ku kakkahe kowa yawa a ciki. Akwai wata mace tana tsakiyar mata, sai ta ce walima ya Rasulallah, sabida mi muka hi kowa zama ‘yan wuta? Annabar rahama sai ya ce li'anna kunna takathurna la'na wa takafurna al'ashir, sabida ku nan kuna yawaita tsine-tsine, kuna yawaita zwage-zwage. To kaga duk mace mai yawan zwage-zwage da tsine-tsine ba mata ƙwarai ba ce, ‘yar wuta ce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku mata musulmi, ku tuba daga yau, duk wadda ta ji ta ɗauki alkawali da Allah har sai ta shiga kabari ba ta sake zwagi ba, ko ɗanki karki zwaga, ko ɗiyarki, nan ma bala'in yake. Duk macin da ke wayan zwagi akwai wahala ta samu ɗa na gari, sabida wurin zwage-zwage da tsine-tsine za ta tsine mai ya tsine. Da haka nan sifa ce ta ‘yan wuta mata.
Miyagun mata masu zage-zage da tsine-tsine ‘yan wuta ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ta wato shida ta mata bakwai ta miyagun mata, wa takfurnal ashira, kuma kuna butulce ma alkhairi da mazajinku suka yi muku. Da haka mace duk wadda ke butulu, wadda ba ta godiya, ba ta ganin alkhairi, to mugunyar mata ce, ‘yar wuta ce, in ji Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga wata ruwa ya ce, li'anna kunna takafurna takathurna shaqat. Annabin rama ce, sabida ku nan kuna yawaita koke, kuna yawaita wato kuka da rashin godiya da kullun dai ku ba a yi muku ba. Wato duk macin da kullum miji har ya kai ya sani da kaji wato kokin ina kaza, ina kaza, ina kaza, matan matsala ita ba kajin murna, ba kajin magana alkhairi ga bakinta sai sharri, ba kajin maganar godiya sai dai kuka, ita ba a yi mata kaza ba, ita kullun tsegumi dai ba a yi mata kaza ba, ba a yi mata kaza ba, ba a yi mata, a yi kaza, a yi kaza. To ‘yar wuta ce, in ji Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata idan yau an ji kina ca ba kaza ba kaza, to gobe a ji kina ta godiya, kina ta sa miji albarka, mijin nan yana ta ƙoƙari, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Abu na gaba, annabin rahama ce wa yakfurnal hasanat, suna butulce ma wato abubuwa, duk aikin ƙwarai, duk alkhairi, duk ayyuka na alkhairi, duk wani abun ƙwarai da miji yayi suna butulcewa, ba sa gani. In ka shekara kana alkhairi, ba ta ganin shi sai sharri kaɗai take gani. Ta zama kaman ƙuda, shi ba ya ganin wuri mai tsarki sai wuri mai ƙazanta da dauɗa. Kai har ma annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya yi sharhi ga maganar, ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahara thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aita minka khairan qat. Da za ka kyautata ma ɗaya daga cikin irin waɗannan 'yan wuta tsawon lokaci, sai rannan ta ga wani ɗan abu guda gare ka na kasawa a matsayinka na ɗan adam, ka ɗan kasa ga abin da ka saba yi na alkhairi na kyautatawa, za ta ce ma ra'aitu minka khairan qat. Tun da rannan ka kasa, ka samu ɗan kuskure, za ta ce duk zaman da ta yi da kai ba ta taɓa ganin alkhairi gare ka ba da ɗai, ba ta taɓa ganin alherin ka ba ko guda. To duk matar da ta ce ma mijinta haka, hadisi ya ce ‘yar wuta ce. Wa fi ruwaya, annabin rahama ce tasaddaqana fa inna akthara kunna hatabu jahannam. Annabin rahama ce ya ku mata, ku yawaita sadaka, ku yawaita sadaka, ku sani lalle wato ku ɗinnan wa mahi yawan ku makamashin wutar jahannama ne. Shine suka ce dan miya ma'aikin Allah? Ya ce li'alla kulna takathurna shaka aw la'an wa takafurna al'ashir. Saboda ku ɗinnan kuna yawaita koke, ba kwa wato godewa ga alkhairi, ba kwa ganin alkhairi sai sharri. Kullum abin da kuke tunkarin maza da shi shine ba a dai yi kaza ba, ba kaza ba a yi kaza ba. To duk mai yawan wannan ga miji yar wuta ce. Kuna yawaita tsine-tsine, kuna butulce ma alkhairi, shi yasa kuka hi zama ‘yan wuta. ‘Yan wana masu albarka, sai mace ta gaba, nan mun samu guda kalan mata guda takwas, sai mace ta tara. Annabin rahama yake cewa ayyuma imra'atin qalat li zawjiha ma ra'aytu minka khairun qat habita amaluha. Kowace mace ma ta ce ma mijinta ban taɓa ganin alkhairin ka ba da ɗaya, Saboda wata rana samu wata ‘yar kasawa, ta ce ai bata ma taba ganin alherin shi ba. Annabin rahama ya ce daga nan aikinta ya ɓaci. Tun balagar ta hawa na lokacin duka sallar da ta yi Allah ya rusa, azumin da ta yi an rusa shi duka, in ta je hajji an ɓata. Dalil aikinta na alheri kaf Allah ya ɓata shi. Dalilin ce mamuta ya ta koma a zero. Dalilin ce mamiji bata taba ganin alkhairin shi ba. Sannan wato mace ta gaba ita ce annabin rahama ya ce, la yanzurullahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha. Allah ba zai yi ma mace kallon rahama ba ranar kiyama sai ta tahi wuta, ko magana ba za a yi mata ba. Wace ce macin da Allah ba zai yi ma kallon rahama ba sai kawai a ce ta tahi wuta? Shine Allah ce Allah wato imra'atul la tashkuru li zawjiha wala tastaghni bih. Ita ce mace mai sifofi guda biyu. Duk matar da ba ta gode ma mijinta, za ka samu matar da tun da ta yi aure ba ta taɓa cin mijinta ba na gode, Allah yi maka albarka, Allah saka alheri, ba ta taɓa cewa ba. To kun ji, duk kuwa matar da ba taɓa gode ma mijinta ba ‘yar wuta ce, in ji Annabi Muhammad. Aiko ba mugun mutum kamar ya zama ɗan wuta. Shi yasa miyagun sifofi muka fara da waɗanda za su kai mata wuta kai tsaye, kafin mu kai ga waɗanda su ba su kai girman kai mace wuta ba. Wala tastaghni bih. Sifa ta biyu, duk matar da ba ta wadatuwa da mijinta ‘yar wuta ce, Allah ba zai kalle ta da rahama ba. Matar da a cikin zuciyarta mijinta bai ishe ta ba, tana dai zaune da shi amma kullum tana ganin ita kamar wata ‘yar asara ce, asara ce haka, ita ta rako mata, ita har yau ba ta samu mijin da ya dace da ita ba, ita wannan mijin har yau ta dai karɓe shi haka nan a matsayin ya dai babu. Duk mata da ta zanna da miji a irin wannan manufar da wannan matsayin, ‘yar wuta ce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bale har rashin wadatuwar ma da miji ya kai ta ga neman wasu maza tana zina da su, to ƙarshen bala'i ya ƙare. Ranar kiyama za a yi mata azaba dukkan matattu. Shi kuma kwarton za a kwashe ki aikin shi na ƙwarai gaba ɗaya kaf, a ce ma mijinta ya ɗibi abin da ya ga dama ya bar mishi abin da ya ga dama. Yawa masu albarka. Kai, annabin rahama ce bal walakin na hunna idza utina lam yashkurna wa idza ubtilina lam yasbirna. Annabin rahama ce a'a, ba kafircewa suke irin na sun bar musulunci ba, sai dai su matan waɗanda muka ce mafi yawansu ‘yan wuta ne, su ne waɗanda idan aka ba su duk abin alkhairi da miji ya kawo ya ba su, ba sa godewa, kuma idan aka jaraba su da wata ‘yan rashin lahiya ko wani talauci ya shahi mijin, wata jarabawa daga Allah. Lam yasbirna, ba sa haƙuri ko kaɗan. Da ka ga matar da koyaya 'yan matsala ta samu cikin gida, gare ta ake sanin matsalar ta faru. Duk wata 'yan matsala da ƙanƙara da ƙarama da babba, wani abu ne ya ƙare gabakinta ake ji, ko ma wace ya matsalar take. Daidai da wuta aka ɗauke kahin a maido, ita ya isa duk kowa ta nuna tana cikin matsala a gidan. Ko ƙaƙa wata 'yar matsala take, ita sai ta bayyana. Ko ya 'yar jarabawa ta zo, radda ba ta lahiya kowa shiga uku. Wadda duk in Allah ya jaraba, jarabawar babba da ƙarama, lam yasbirna, ba ta haƙuri, ‘yar wuta ce, in ji Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kalar mace ta 11. Annabin rahama ce idza da ahadukum imra'ata ila firashe falam ta'ate la'anataha almala'ika hatta tusbih. Annabin rahama ya ce idan ɗayanku ya kira matar shi zuwa ga shimfiɗar shi sai ta ƙi zuwa, ta je ta ba shi haƙƙin shi na aure. To mala'iku za su kwana suna tsine mata albarka har sai sahiya ta waye. A cikin wata ruwa ya ce, illa kana allazi fi sama sakhitan alaiha hatta yarda anha. Duk macen da mijinta ya neme ta kwanan aure ta ƙi, to Allah da yake sama zai kwana yana hushi da ita, sai lokacin da mijin ya yahe mata ya yarda da ita kaɗai Allah ya daina hushi da ita. Yawa masu albarka, annabin rahama ce, salasatun la yaqbalu Allahu lahum salatan wa la yarfa'u lahum ila samai hasana. Wa minha wal mar'a sakhitan alaiha zawjuha. Annabin rahama ya ce mutane guda uku Allah bai karɓar sallar su, bai ɗaukaka aikinsu na ƙwarai zuwa sama ko guda ɗaya. Daga cikinsu aka zana da bawa wanda ya tsere lokacin bauta da kuma abin nan ne ya aka zana da mace wadda mijinta ke hushi da ita har sai ta tuba ta nemi mijin ya yahe mata yarda da ita kadai za a karɓi sallarta, a karɓi ayyukanta masu kyawu. Yanwa masu albarka, abu na gaba wato awwalu ma tas'alu anhu al-mar'a. An samo ruwaya daga Hassan al-Basri. Hassan al-Basri ya ce, wato ya zo daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewa farkon abin da za a tambayi ɗiya mace cikin ayyukan lada ranar ƙiyama a swala, wato shi ne sallarta, an salatiha wa an ba'aliha kaifa fa'alat ilai. Da an tashi taron ƙiyama, abin da za a fara tambayan mace ya ta yi sallah, ta riƙa yin sallah kan lokaci, ta yi sallah a ilmance, ta yi sallah da rukunanta da tsarinta da tsoron Allah, ta girma Allah, koko ta yi wasa da sallah, ta riƙa yin da ta ga dama da sallah. Abu na biyu za a tambaye ta ne game da mijinta, ka ba amma a ce game da babanta ba, la, game da mijinta. Wannan abu guda biyu ya ta yi su gidan duniya, ya ta ma'amalanci mijinta, ta yi rayuwa ta ƙwarai da shi, ta yi ɗa'a, ta yi biyayya ga mijinta ko wulakanci ta yi da rashin mutunci. Ta girmama sallah, ta yi sallar ƙwarai ko ta wulakanto sallah ne. Wannan abu guda biyu su ne na farko da za a tambayi ɗiya mace ranar kiyama. Yawa masu albarka, ƙila al'arabi sif lana sharran nisa, faƙala lisanuha na'am ka'annahu harba, tabaki min ghairi sabab wa tadhaku min ghairi ajab, kalamuha law kalamuha wa'idun wa sautuha shadid, tudfanu hasanat wa tufshu sayyi'at, تعين الزمان على زوجها ولا تعين الزمان زوجها على الزمان. An tambayi wani ƙwararren balarabe aka ce ka sifanta mu sifofi na mugunyan mace. Ya ce miyagun mata su ne masu sifofi guda takwas. Lokaci kuma ya mana halin nashi ba za su karantu ba. Mata su shirya daga nan zuwa sati mai zuwa insha Allahu za su ji miyagun mata har guda nawa? Har guda takwas. Daga nan su sake jin sifofin miyagun mata na daban su ma har guda shida. Duk wanda ke cikin ke da sifa ɗaya daga ciki ba mata ƙwarai ba ce. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan karatu da muke Allah ka sa mashi albarka. Wannan nasihohi da muke ga kawunan mu da sauran ƴan uwa musulmi Allah ka yi musu albarka. Allah ka karɓa mana. Allah ka sa su zama dalilin ci gaban musulunci da musulmai. Allah ka sa na nasihohin su zama dalilin gyaruwan musulmi, ɗabi'un musulmi. Allah ka karɓa mana, Allah ka tsare mu da yin asara. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma malamanmu. Ya Allah ka zauna da ƙasanmu lafiya, ka kare mu, ka kare ƙasanmu daga dukkanin sharrin masu sharri. Ya Allah duk mai nihin mu ko ƙasanmu da sharri, Allah ka tsare mu daga sharrinsa, ka maida mai sharrinsa a kansa. Ya Allah duk mai nihin mu ko ƙasarmu da sharri, Allah ka tsare mu daga sharrinsa, ka maida mai sharrinsa a kansa. Ya Allah duk mai nuhin mu ko ƙasar mu da sharri, Allah ka kare mu daga sharrinsa, ka maida mai sharrinsa a kansa.
Ya Allah, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah, masu bara addu'o'i masu ɗimbin yawa kafi na sanin su. Ya Allah, ka karɓa mana addu'o'in baki ɗaya na alkhairi. Allah ka karɓa mana, Allah karɓa mana, ku ce amin. Masu biyan hilaye muke ta wa'azi, Allah ka sa zama da shigar su aljanna da mu da ku masu saurare baki ɗaya. Allah ka sanya mu dukiyar su albarka, amin. Ya Allah subhanahu wataala, ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka ƙara mana ƙaunar alƙur'ani, Allah ka ƙara mana ƙaunar tauhidi, Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi, Allah ka tabbatar mu akan tauhidi. Allah ƙara mana ƙaunan alƙur'ani da haddace alƙur'ani da aiki da alƙur'ani, Allah ka karɓa mana. Ya Allah, ka ƙara mana ƙaunan musulunci da tabbata akan musulunci har abada. Ya Allah, idan ranar gamoma da kai ta zo, Allah ka sa mu cika akan musulunci, Allah ka sa mu cika akan kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita.